Zakatul fitri wata wato sadaka ce da ake so a gabatar da ita domin tsarkake wasu 'yan laifuffukan ka wanda ka gabatar a lokacin azumi, ko na kalle-kalle ko na maganganu da sauransu, to sai zama azumin ka ya tsarkake, sai a ɗaukaka shi zuwa gurin amsawa. Ana buƙatar fitar da zakatul fitr ɗin nan kafin a fita zuwa gurin idi da kwana 1 ko kwana 2. A malamai sun ce idan misali ka fitar kafin kwana 2 da idi, wato ko da wani zai mutu an riga an fitar. Barinta kuma sai ranar ko da za a haihu wani, ita ma wannan hikima ce da ta sa aka yi hakan. Abin da ake buƙata lallai za a fitar da mafi rinjayen abincin da mutane suka fi ci a wannan wuri nasu, ko masara ko alkama ko shinkafa ko wake. To duk irin waɗannan nau'ikan abinci da ake ci su za a fitar, kuma kowane mutum ɗaya za a fitar masa. Za a fitar wa mace, za a fitar wa yaro, za a fitar wa babba, za a fitar wa ko yau aka haifi yaro za a iya fitar masa. Kuma gwargwadon na mutum ɗaya shine kaman ka ɗauki ka auna kwano guda sai ka shafe samansa, wannan shine na mutum ɗaya. In kuma ka bari kwano gudan ma cikakke, to wannan kayi ihsani. Kowane mutum ɗaya za a fitar masa. Sannan wanda duk ciyarwarsa take ƙarƙashin ka kake ɗaukar nauyinsa za ka iya fitar masa, ko ɗanka da ka haifa, ko wanda kake riƙo, ko mai maka hidima, ko iyayenka, duk za ka iya fitarwa ka wato ainihin bayar da ita. Kuma ana so a bayar da ita ga mabukata, wanda musulunci ya yarda ma ka ba wa maƙocinka wanda ba musulmi ba ne, amma dai ana zama na amana. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tubarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba ga wanda kuke tare da su waɗanda ba musulmai ba, amma ba su yaƙe ku ba addinin ko ba su hana ku zaman lafiya ba, da ku kyautata musu ku yi musu aikin da'a. Malamai suka ce ashe za ka iya ba wanda ba musulmi ba wanda ake zaune lafiya, wataƙila ma ya zama don jawo hankalinsa zuwa ya gane cewa addinin musulunci abu ne mai maslaha kuma mai tsari. Idan mutum ya bari sai bayan ya dawo idi ya bayar da ita, to malamai suka ce wannan kawai sadaqatun mina sadaqati, wata sadaka ce daga cikin sadakoki, wato sadaka ce daga cikin sadakoki, amma dai wato ainihin ba zakatul fitr ba ce. Ladabai da ake buƙata musamman wajen tafiya sallar idi, na farko ana so mutum ya yi wanka, ya sanya turare, ya yi asuwaki, sannan ya sanya farin tufafi in zai yiwu. Idan kuma aka samu wani tufafin ba ko da ba fari ba ne, mutum da ya samu ahsani siyab, tufafi mafi tsafta wanda zai iya sawa wato ainihin ya tafi wurin ibada da shi. Ana buƙatar idan an fito a tafi ana kabarbari, a dawo ana kabarbari. Kabbar da ake yi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To wannan ita ce za a ta maimaitawa har a je gurin idi. Sannan idan za a dawo ma a dawo ana wa'annan kabarbarin. Dan an je filin idi a zaunawa ake yi, ba a yin nafulfuli, sai dai a ci gaba da wannan kabarbari a jira zuwan liman. Idan liman ya zo kai tsaye zai fara gabatar da sallah ba tare da ya gabatar da wata huɗuba ko wani abu ba, kawai yana gabatar da sallah, sannan daga baya kuma sai ya juyo ya fuskanci al'umma, ya yi musu wa'azi, ya tunatar da su. To idan a sallar layya ne, a yawanci za a ga a sunna ma ana zuwa da abin yankan aje da shi filin idi, sai liman ya yanka nasa, ma'ana ya buɗe ƙofa, sai kuma kowa ya dawo gida ya gabatar da nasa. Idan kuma sallar azumi ne, kaga shikenan an riga an yi sallah, sai kuma a dawo gida a ci gaba da harkoki na wato ainihin zumunci. Ana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan ka tafi ta hanya to su ake ka saba, kuma daga liman har mamu kowa idan ya tafi ta hanyar da ya tafi kai ya dawo ta wannan, zai iya canza wata hanyar ya dawo ta ita. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata na adabu na wato ainihin a fita sallar idi.